Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wata kokawar kashi na biyu na marubuciya Sajida Nijar. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Can kusan ƙarfe 9 na dare ta fito cikin shiga ta atamfa riga da siket. Ɗinkin ya bi lafiyar jikinta sosai ya ɗame ta. Kanta ya ɗauki ɗaurin zara bari. Gashin kanta sanye da ɗan siririn yelo ɗin abin ɗaura kai. Ta saka yelo ɗin takalmi mai tsini, hannunta riƙe da wayarta mai sassauƙan kuɗi ta duka a gaban mahaifiyarta kanta a ƙasa a hankali ta ce, Umani, a ko'ina idan dai kai lalatacce ne, za ka aikata lalata ko da kuwa mutanen da ka tarar ba lalatattun ba ne, kana iya cin masa ka fi ƙarfinsa. Umani, ina tare da lalatattun haka kuma ina tare da kamilallun a Kannywood. Tabbas akwai waɗanda idan Allah ya haɗa ka da su za su fara nuna maka muguwar hanya sai in Allah ne ya tseratar da kai. Haka kuma akwai waɗanda kafin ma su ɗauke ka sai da yarjewar iyayenka. Umani, sana'a ta wa'azi ce, idan na ƙi kuma lalata ce. Ni ba kowa ba ce, ban kuma ce na fi ƙarfin lalatattun cikin gari ba. Amma addu'ar uwata ta fi ƙarfin kowa. Ina da yaƙinin idan kika ɗaga min hannu ba wanda ya isa ya cin min ko ta yaya ne, sai dai idan har a cikin kundin littafi na hakan yake a rubuce. Wannan kuma ƙaddara ta ce. Umani, ban fita daga gabanki don na yaɗa tarbiyyar da kika bani ba. Ban fita don na yaɗa baɗala ba. Zan fita daga nan ne don na je na nuna ƙwarewa ta aikina don na samo mana rufin asirinmu. Umani, da a ce na kasance ɗaya daga cikin wasu abokanan aikina da suka karɓi ƙadangaren bariki, da yanzu ba a wannan gidan muke ba, da kuma na mallaki kuɗin haramun masu yawan gaske, domin a kullum sai an nuna mun muguwar hanya. Umma, wallahi ina so na yi aure, ina so na je na zauna na yi biyayya, sai dai lokacin da nake jira akwai shi. Ki daina sauraron abin da suke faɗi, ki ci gaba da yi min addu'a kar ƙadangaren bariki su ci galaba a kaina. Don Allah ki ci gaba da yin haƙuri da sana'ata, sannan ki hana ƙanwata kallon tashoshin mugayen rawa idan bana nan. Kallonta maman nata take yi ita kuma kanta a ƙasa. Bayan ta gama maganar ta shiru, wato dai ta kawo ƙarshe tana jiran ta ji ta bakinta. A hankali ta ce, ba zan gajiya da faɗa miki cewa ki riƙe darajarki ta ‘ya mace ba. Tabbas sana'a sana'a ce, sai dai ɓata gari sun yawa. Ba zan so ki kasance cikin wanda suke tunanin duniya da zamani ba. Idan kika yi duba kafin a haife ki aka yi zamani na mata da mazan masu kyau da arziki kafin a haife ki. Tun kina ƙarama kina ganin zamani, ke baki kamo yatsar wata a kyau ɗin ba. Amma a yanzu ko ta mace ko ta yi tsufan da darakta ba zai saka ta a fim ba. Rehab, ki sani idan ba mutuwa akwai tsufa, wanda ya yi yawa kansa kirari ya kirayi mutuwa da suna mai garaje ce da ita da ta bar shi. Da ɗan adam ya gama morarsa, da sai ya ringa kukan Allah ya turo masa mutuwa da tunanin ko an mance da shi ne. Ki duba fa, bayan a da ya gama cewa mutuwar ta bashi, yanzu kuma mutuwar yake fama ta ɗauke shi. Kin ga rayuwa kenan. Rehab, idan da addu'a ta ma akwai kiyayewarki, to tabbas akwai kiyayewarki ke ma. Zan ci gaba da yi maki addu'a, amma ki sani daga bakin lokacin da halayen muguwar ƙawa ko mugun aboki zai fara burge ki, kin fara shiga uku kenan. Ki je Allah ya kiyaye hanya ya dawo da ke lafiya. Cike da jin nauyi ta iya miƙewa a hankali ta fice a falon nasu. A kusa da mai ba gidansu tsaro ta tsaya ta gama masa jawabin ya ƙara kula da mahaifiyarta da ƙanwarta.
Kafin ta juya ta shiga motarta, ɗan uwanta direban ta ya ja ta suka nufi gidan zu inda suke gabatar da wasa a yau, wanda ya kasance za ta hau waƙa har sau uku tare da manyan fitattun mawaƙa maza. Inda a biyun ta soyayya ce tsakaninta da su, a ɗayar ne za su hau su biyu mata. Alatu ta zo wajen tuni waje ya ɗauki harama ga tarin al'umma a ko'ina ana gabatar da wasa. Cikin gaggawa ta cire rigar atamfar domin ba sa hawa a shiri irin na dare da atamfa. Ta saka wata farar rigar da ta ɗame mata ƙirji daga sama ta buɗe daga ƙasa, sannan ta saka dogon wando bulu mai duhu ta yane kanta da farin gyale. A gaggauce ta fesa turare ta nufi hanyar fita filin wasan wanda za su gabatar da waƙa mai taken Kai Nake So. Tunda abokin waƙar nata ya bayyana aka fara ɗaukan harama, tana fitowa wajen ya ɗauki wani irin ihu da tafi da sowa, ji ake suna ambatar Queen Queen Rehab. Wasu kuma suna ce da ita Rehab. Ɗan murmushi ta yi kafin a saki sauti. A hankali ya gyara zamansa ya shiga ɗauka daga kujerar VIP da yake zaune, yana ƙara zooming ɗinta da kyau abinka da wayar iPhone, sannan ta samu wadataccen hasken da aka haske su da kyau don public su ji daɗin taron, sai ta fito fes da ita a cikin hoto mai motsin da yake ɗauka. A hankali ya saki murmushi yana ƙara ɗaukan su a lokacin da suke gabatar da waƙar har aka zo daidai wajen da ta ɗan matso gaba kaɗan ta tsaya a sanyaye tana bin waƙar, tana ɗaga hannunta tana cewa kai nake so. Shi ma mai amsa matan ya amsa da na sani. Ta ce kalli dafin so, ya ce na gani. Ta ce tun da ka kalla me kake jira? Ya ce ki yi min tuni. Ta ɗan juya manyan idanuwanta tare da ɗan juya hannunta, ɗan kwalinta ya zame, kwantaccen ni'imtaccen gashinta ya bayyana sosai. A hankali ta ɗan riƙe ta ce so nake ka zamo miji a garin ka ya agaji. Kaga ba wani jan aji, ni da kai so ne fa ya haɗa mu. A hankali ya saki nan lausan murmushi kafin yake miƙewa daga zaunen da yake. Biyu daga cikin masu bashi tsaron da yayansa ke ƙaƙaba masa ne suka shiga take masa baya. A hankali yake ɗan taka matattakalar ba tare da garadan mazan da ke hana hawa sun yi yunƙurin hana shi hawan ba, domin ba su taɓa ganin shi ba. Bai masu kama da 'yan jagaliya da suke dakatarwa ba, don haka suka ba shi hanya kai tsaye ya ƙarasa hawa. Wandon suit ne baƙi a jikinsa, sai riga matsatsiya a jikin nasa, sai rigar suit ɗin ita ma baƙa siɗik. Kasancewarsa fari duk da farin nasa ba fes ba ne, sai ya haska sosai a cikin shigar. Yana hawa ya ɗan saka hannunsa a cikin aljihun nasa ya ciro damin kuɗi 'yan jaka goma goma masu aku sababbi kal fitar banki a aljihunsa. Bai tsaya wata wata ba ya cire ɗan abin da ke tsagaye da su ya shiga zuba mata tamkar ruwa a kanta. A hankali ta ɗan dakata da niyyar juyawar da ta soyi suka yi ido huɗu ita da shi. Manyan idanuwanta ta ƙara saka a cikin nasa kafin ta ɗan juya kusa da abokin waƙar nata da ke murmushi da jin daɗin hawanta wasan. Dama sun san idan dai Rehab ta hau wasa ba sa tashi a banza, bayan kuɗi 'yan kati-kati sai sun yi muguwar tsintuwa. Don ma yarinya ce ta ƙi ta ba su isasshiyar damar da za su kwashi rabonsu a wajen alhazan da ke bin 'yan fim. Ai da ba su san irin kuɗin da za su caza ba. Ɗan juyin da ta yi da manyan jikinta ya saka shi jin wani abu ya tsaye masa a ƙahon zuƙa mai shige da kishin yarinya. Haka kawai ya kasa furta mata komai sai kallonta yake har 'yan kallon suka fara ihu yana kare musu duniyar kallonsu. Kansa ya girgiza cike da jin abin na neman hana masa sukuni. Da sauri ya saka hannunsa ya damƙi tsintsiyar hannunta ya yi mata wani jan da ya saka ta yin tangal-tangal da dogon Da dogon takalmin da ke ƙafarta mai tsini ta bi bayansa domin sam bata taɓa zaton haka ba. Bata taɓa kawo haka ba, rabonta da a kwatanta mata irin haka har ta manta a duniyarta. Ƙwarai take tsaye a kan ƙafafuwanta a gaban masu kallo ta yadda tsakaninta da su idan ba mutuntawa ba to fa cin zarafi ne. Ihu wajen ya kuma ɗauka, kowa na faɗar albarkacin bakinsa. Da sauri wata ta maye gurbinta, manajan kuwa da sauri ya bi bayan su cikin dogon korido ɗin da ya nufa da ita, hankalinsa a tashe, haka ma ɗan uwanta. Wato direbanta kuma bodyguard ɗinta ya bi bayan su shi ma a hargitse don ya ƙwato ƙanwarsa. Cikin gaggawa suke bin su har ta ja ta cirje daga jan nata da yake, bodyguard ɗinsa sun nemi kanainaye hanya. Bai taɓa tsammani ba, bai taɓa kawowa ransa ba, bai taɓa tunanin wai daga ɗan taɓa hannunta 'yar fim zai kawo shi da samun abin da tun da babarsa Hajiya Rahama ta haife shi a matsayin ɗa na biyu a cikin 'ya'yanta bai taɓa samu ba, kama daga yayansu mai mugun zafi da mamansu da ta musu tarbiyya tsayayya har kawo abokanai da malaman makaranta ya tsallake. Ya tsallake dukan wani hargitsin duniya sai yau ya samu wannan kyauta. Wannan lamari da ya kira almara ta yadda 'yar budurwar nan ta ɗaga lallausan hannunta mai ɗauke da jan lalle ta wanka masa gigitaccen mari, lafiyayyen marin da ya so kurma ihu, sai dai Allah ya taimake shi ya yi gaggawar rufe bakinsa da hannayensa bibbiyu, ƙafafuwansa na rawa yana zaro ido yana kallon ta cike da tsoro. Rai ɓace ta duka ta cire dogon takalminta ta ɗaga da niyyar kwaɗa masa da shi ɗin da bodyguard ɗin nasa, sai dai da sauri bodyguard mai kan ɗauka ya tare abin ya sauka a goshinsa sai ga goshi ya fashe. Aikam yana ganin haka ya ƙara zaro ido yana neman ta domin shi dai a rayuwarsa fa baya son rigima gaskiya. Bai rigaya ya samu abin da yake so ba ranta a ɓace muryarta sama-sama ta buɗe baki ta ce. Ta ce, "Kai, an gaya maka cewa ni 'yar iska ce, ni za ka riƙe min hannu ko kawai ku daga kun ga mace a irin wannan lokacin? A saman sin kun ga abin raina wayanku ko? Ka fito neman sa'a ne ka sauka a kaina, za ka wulaƙanta ni? Me yasa kuka mayar da jikinmu abu mafi sauƙin taɓawarku?" Da wani takaici tana hana kanta zubar da hawaye ta ce, "Mahaifiyata na baro gida wacce ta min addu'ar Allah ya tsare, yanzu haka tana zaune tana jiran dawowa na. Shikenan dan ina shugabar marasa sa'ar gama da duniya lafiya sai na yi lalata da addu'ar mahaifiyata." Wata irin ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta a hankali, ya hana bodyguard ɗinsa ƙoƙarin kai mata duka da suke sanyi don haushinta. Muryarsa a sanye ya ce, "Ki yi haƙuri, ni wallahi ba haka nake nufi ba. Kin ga so ne nake ki yi wasa a wajen auren yayana yau sauran sati ɗaya da kwana 3. Shi ne nake ta neman ta inda Allah zai sada ni da ke. Ke nake so ki yi ko nawa kike yanke min zan biya. Ki yi domin ke ce wacce na fi so a jarumai. 'Yar autanmu lallaka kuma ni ma ina son yanayinki. Bayan shi wallahi ba wani abin lalata da ya kawo ni wajenki." Kallonsa take yadda ya maganarsa da iya gaskiyarsa sai ta samu kanta da jin sanyi a ƙasan zuciyarta. Ba na komai ba ne sai na ganin ashe ba dan lalata ya riƙe mata hannun ba, amma duk da haka sai ta kuma ɗaure fuskarta ta ce, "Ni ba na zuwa wasa wajen aure, haka kuma kar ka kuma gigin taɓa hannuna domin ni ba muharramarka ba ce." Tana gama faɗa ta juya da ta nufi ɗakin su na canja kaya ranta a jagule ta shiga mayar da atamfarta domin kuma fa ta tashi daga nan sai gida ba za ta hau kowace waƙar ba. Iyakacinta manaja ya hana mata haƙƙinta na yau, shi ya sani dama ya saba. Tana ba da baya manaja ya shiga ba shi haƙuri yana ta ƙoƙarin kwatanta masa cewar Ta tsorata ne da ya riƙe mata hannu, duba da ba ta so ko a cikin 'yan fim ba ta yarda da irin wannan. Murmushi ya saki a hankali ya ce, "Ka san me manaja, wallahi marin nan da ta falla min sai na ji kimar ku a raina, ashe akwai masu mutunci irin haka a cikin ku." Manaja da mamaki yake kallon sa ya kasa bashi amsa, sai shi ne ya ciro kad ɗinsa ya miƙa masa tare da hannunsa yana faɗin, "I am Barrister Taufik S. Sharif, ni ƙanin Ibrahim Mu'azzam S. Sharif ne, ɗan kasuwa." Ido manaja ya zaro cike da mamakin ganin ƙanin Ibrahim ne a wajen nan, Ibrahim ɗin da ya sani mai tsatsauran ra'ayi. Sun masa talla da shagunansa na atamfofi da na leshi da na abinci da na kayan kicin, amma ba su taɓa haɗuwa ga su gashi ba. Kwanaki ma masa maganar tallar ashana, daga baya ya soke tallar kan baya son waƙa bidi'a ce. Lalle ya cika da mamaki ganin Taufik a wajen har zuwa lokacin da Taufik ɗin ya katse masa mamakinsa da faɗin, "Ina son ta zo wajen dinner da mazaje da suka shirya na auren yayanmu. Idan har za ka iya takura mata ta zo ta halarci taron, daga miliyan 1 har zuwa miliyan 100 zan zuba asusunka wanda yake kyautar ka ce. Ita kuma kuɗin aikinta ka yi ƙoƙarin turo min lambar ta da lambar da ke jikin katin nan da kuma akawun namba ɗinta." Dariya da murmushi yake saki gaba ɗaya tamkar zai zube ƙasa. Haka yake mazari tamkar har ya ciyo kanta. Bayan ya sani sarai abu ne da ba zai yiwu ba Rihab ta halartar masa wajen dinner. Sau biyu ta taɓa halarta, ta ce ita da ta halarci wasan da za a cakuɗe da maza da mata kuma ta daina har abada. Domin wasa biyun nan da ta halarta, na farko bugar da su aka yi da hayaƙin shisha mai ɗauke da ƙwaya, na biyun kuma aka yi ta lugudar masu. Aka yi ta tattaɓa musu jiki da zuwan ba a gani ba. Ita kam wannan babban abu ne da ya hana mata shiga irin wannan wasan sam ba da ita ba. Tunda suka kamo hanyar gidansu ya yi zuru a bayan mota, hotunanta da abin da ya faru da su yake ta gani, jifa-jifa sai ya karkace kai ya saki murmushi har da ɗan girgiza kansa, inda bodyguard ɗin da ya sha tsinin takalmi har gefen bakinsa ya fashe yake hararsa ta gefen ido cike da takaici. Da ya hana masa dukan yarinyar nan, ba tauraruwa ba ko uba ne ita yau da sai ya canja mata kamanni, domin shi ba ruwansa da wani kyanta, amma ga shi nan sai wani sakin murmushi yake yi ga mace. Shi zakara ya sha mali amma har yake ikirarin zuba miliyan 100 don kawai ta zo ta masa kwarkwasa. Kai ba don sun shaida su shaida ba ne cewar Sharif da ba don sun shaida halinsa ba da sai su mai wata muguwar shaida. Tunda aka wangame ƙatoton gate ɗin gidan ya fara dawowa hayyacinsa. Tun ba ma da ya gidan ƙaririyar motar da yayansa ya fita da ita ba ɗazun tare da direbansa da amintaccen bodyguard ɗinsa ƙwaya ɗaya tal. Da sauri ya haɗi yawu ya karkatar da kansa don ganin idan zai hange shi. Motar suna tsayawa ya gaggawa faɗin, "Kai bari ku ji, kar wanda ya shiga tsakanina da magana ta da yayana. In wace tambaya zai yi kar ku ba shi amsa, ku bar ni da shi." Su dai umarni suke bi, sai dai yana mance abu ɗaya idan ya yi rashin jin maganarsa cewa umarnin ma na wani ya fi na wani. Wato idan har yayansa ya tambaye su ba sa tunanin shi zai hana su faɗa masa iya gaskiya ne? A hankali ya fito a motar kafin ya ƙara juyawa ya ɗaga kansa saman bene gefen da yayansa ke tsayawa idan ya cika dare, ya ɗora hannayensa a jikin ƙarfen da ke jikin ginin ya ƙurawa hanyar da zai fito ido. Ai kuwa yana a yanayin sanye da farar jallabiya ƙal inda haskensa ke ƙyalli masha Allah sakamakon wutacen da ke kunne ta ko'ina. Yawu ya haɗiye mukuta a hankali ya shiga gaba, su kuwa suka bi shi a baya.
Da kansa ya kai kansa har ɓangaren na yayan nasa ya haye saman su, su kuma suna biye da shi tamkar jela. Sai da suka ƙaraso suka tsaya a bayansa. Taufik na sauke ajiyar zuciya yana kallon bayan yayan nasu mai ɗan faɗi da murɗaɗɗun hannayensa sakamakon motsa jiki da yake yi ba dare ba rana, ga kuma shekarun cikakken namiji mai zamani wanda ya huta da hutaccen hutu ya saka lallausan gashin jikinsa ƙara kwanciya lif a jikin hannayen nasa. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Wata Kokawar, wanda marubuciya Sajida Nijar ta rubuta, wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Bisalam, mu kwana lafiya.